Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Salamu alaikum masu kallon wannan tasha mai tarin albarka na faɗin duniya ga baki ɗaya. Ina muku fata alkhairi da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma kuna kallon wannan shiri mai albarka na Afirka mu a yau. Anda yau za mu tattauna ne akan matsalolin da suke faruwa a can ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, sannan kuma ya aka ƙare da ƙasar Isra'ila. Shin wannan yarjejeniya da aka na zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙasar Iran za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya, ko kuma ƙasar Isra'ila za ta zama saniyar ware ce? Domin ƙasar Isra'ila yanzu haka tana cikin tsaka mai wuya, musamman Benjamin Netanyahu, a firaministan ƙasar ta Isra'ila, wanda shine yake wai makarbiya wajen ganin cewa ya rushe ƙasar Iran ko kuma an kawo ƙarshen gwamnatin ƙasar Iran, anda ya haɗa kai da Donald Trump na ƙasar Amurka. Sai dai Donald Trump ɗin yanzu a yarjejeniyar da aka yi ya yadda da abubuwa da dama, ita ma ƙasar Iran ɗin ta amince da waɗansu abubuwa da dama, musamman wajen sake musu kuɗaɗensu da ma ba su somin taɓi na waɗansu kuɗaɗen da aka ba su, wanda a da can an ajiye musu ko kuma an ƙwace wannan kuɗin an ajiye a waɗansu bankuna na ƙasashen Amurka. Kuma an yadda da duk waɗansu al'amura da suka shafi rashin tsoma baki ko kuma janye baki a ƙasar Lebanon ko kai musu hare-hare. An yadda kowace ƙasa ta ci gashin kanta. Sai dai ita ƙasar Iran ɗin ita da kanta ma ta yi ƙoƙari na ganin cewar ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, amma dai za ta yi aikinta na makamashin wuta da ruwan nukiliyanta da ta tace, wanda ba za ka yi kowace ƙasa ba, ita za ta yi amfani da abinta. Sai dai wannan al'amura zai kawo tseko ga ƙasar Isra'ila. Shin nan da 'yan watanni za a gudanar da zaɓuɓɓuka a waɗannan ƙasashe guda biyu, a ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila? Sai dai shi na ƙasar Amurkan za a gani shekaru 2 da shi Donald Trump ya yi, me ya yi, ko kuma yana da cikakken goyon baya ko kuma ba shi da cikakken goyon baya. Haka dai za a yi wannan zaɓen. Shi kuma a can a matsayinsa na firaministan ƙasar zai ci gaba da gudanar da mulki ko kuma ba zai ci gaba ba. Ita ƙasar Iran dai tana nan da duk sauran jagororin ƙasar wanda suke nan akan madafun iko, kuma ba a rushe wannan jamhuriyar ba. Insha Allah akai za mu tattauna da babban bakon a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka a yau, Alhaji Ali Danash mai fashin baki a wannan gidan talabijin din na Bakandamiya TV.
Shugaban ƙasar Iran da na Amurka, Donald Trump da Masoud Pezeshkian sun rattaba.
Alhaji Ali Danash, salamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji Garba, an gaishe ka. Na miƙa gaisuwa na zuwa ga wanda suke na'ura a yanzu haka, wato babu su a kowane lokacin muna faɗa ba za a ji mu ba, balantana har a ga fiskokin mu. Gaisuwa zuwa ga Director General mu Fatima Hassan, a kowane lokacin muna ba ta gaisuwa. Babban mai gidan mu ma a can Amerika muna miƙa mishi gaisuwa. To gaisuwa dai ta musamman a kowane lokacin muke ajiye ma masu kallon mu da sauraron mu. A kowane lokacin muna fatan dai kowa da kowa na nan lafiya, kuma muna jira su zo su turo muna a kowane lokaci yadda suka saba turo muna saƙonsu, yana taimaka muna ƙwarai da gaske a cikin shirin da muke yi.
Madalla Alhaji Danash, jama'a ina fata za ku saurare mu sosai akan wannan shiri, saboda za a buɗe ne a ji menene ya kawo ƙasar Amurka, wanda ake gani ita ce ƙasa ƙwaya ɗaya tilo a duniya, idan har ta yi magana za a saurare ta. Sannan ƙasar Isra'ila ita ma in ta yi magana za a saurare ta. Wannan ƙasashe suna yi wa ƙasashen duniya barazana. To amma a yau karawar da suka yi da ƙasar Iran, ƙasar Iran mai ta zamto, kuma wani irin sharuɗa ƙasar Iran ta gindaya, me yasa ƙasar Amurka ta a nan da nan ta nemi a dakatar da tsagaita wutan nan tsakanin ƙasashen guda biyu, har ma da kar a ƙara maƙala sojoji a ta kowane fanni. Alhaji Danash, me za ka faɗa akan wannan yarjejeniya? Kana ga cewa wannan yarjejeniyar ƙasar Iran da ƙasar Amurka za su yarda da wannan yarjejeniyar, za su bi doka da oda, za su yi amfani da wannan yarjejeniyar domin a wannan yaƙi tsaya, a zub da jini kuma ya zama cewa ya zo ƙarshe?
A gaskiya ɓangaren Iran kan babu wani kace na ce za su yarda da wannan yarjejeniya. Domin yarjejeniya ya fi fiskanta, ya fi wato ya fi taimaka musu.
Su ƙasar Iran.
Su ƙasar Iran da ya taimaka ma ita Amerika. Ƙasar Amerika kan a lokacin Donald Trump a dole ne za su yarda da wannan yarjejeniya, domin Donald Trump shine shugaban ƙasa. Dole ne zai tabbatar, zai sa mutane Amerika su yarda da wannan yarjejeniya. Amma babu tabbas, wato babu wani abu da yake kai mu da tuna cewa lallai kuwa yau Donald Trump bai nan, irin wannan yarjejeniya za a iya yarda da shi ko za a iya ci gaba da wannan al'amarin, kamar da shi ma Donald Trump ya taɓa, an taɓa yarjejeniya ɗin da Barack Obama, shi Donald Trump ya zo ya share, ya fitar da Amerika wannan yarjejeniya. To kaga abin je kai da dai a yanzu haka dole ne a bi wannan, domin su Iran ba abin da ya dame su, sun ci riba, sun ci riba, an ba su kuɗi kuma an ba su dama sun saka boda za su biyan da tuwa, domin duk wannan an ba su daman yin wannan, an ba su dama nuclear su yi abin da suka ga dama da shi, amma dai za su iya su sassauta su zama da shi na wuta, ko kuma su iya su sayar ma wani wanda suka ga dama. Duk da kaga an ba su wannan dama, an ba su dama kuma za a zuwa musu kuɗaɗe, kuma za a kawo kamfanoni da za su yi aiki a Iran ɗin, su tayar da waɗansu gidaje da waɗansu al'amuran da aka faffasa na Amerika. Kai da an ba su dama, to za a biya su duk wani asarar da aka ja musu nan, duk za a biya su. Ban ga wani abin da zai sa su su ƙi yarda da wannan yarjejeniyan ba. To kaga dai wanda zai iya ƙin wannan yarjejeniyar shi Amerika, kuma ba Amerikan Donald Trump ba.
To amma yadda ƙasashen guda biyu ba sa ga maciji da juna, kana ga cewar ba kuwa wani tarko aka kafa wa ƙasar Iran ba?
A gaskiya je da kamar wuya, wato ƙasar Iraq wato sun gano manufan Donald Trump. Wato al'amarin wani sa'in gara sai ana ɗan koma baya. Wato abin da kake gani a gaskiya, Donald Trump ai ba shi kaɗai ba ne. Lura lokacin da ya ma mulkin shi na farko, wato wa'adin shi na farko da ya fara yi kafin Joe Biden ya zo ya cire shi, ai Netanyahu ya zo ya tambaye shi ko za su iya yin wannan yaƙin tare, ai bai yarda ba. To kaga a wannan lokacin kuma da ya sake na biyu na shi kenan, sai da Netanyahu da ya zo shi ya yarda da wannan al'amari. Wato a somi ma su duk sun tafi da kowa na da ra'ayin shi, kowa na da irin abin da yake tunawa, ba su tuna cewa abin zai zama haka ba, abin shi dawo kuma ya rarraba kawunan su. To kaga ba yanda zai ya zama wani tarko da za su iya yi ma Iran. Idan suka ce tarko ne suka bar Iran kuma a cikin takunkumi, domin an ɗaga takunkumi, a cikin takunkumi kuma wato ba su da wani daman kula da Iran, ba su da wani daman lura da abin da Iran take yi. Wato ba mamaki inda suka sake mayar da Iran a cikin takunkumi, ba mamaki Iran ta samu shi makamin ƙare dangin da ba su so Iran ta samu, wanda wato musamman ma wato Isra'ila ba ta so Iran ta samu wannan makami, wato tana so ta kasance ta kaɗai ne wannan makami a wannan ɓangaren duniya, wato Arabi. To kaga da kamar wuya a ce tarko ne aka yi ma Iran wannan al'amarin. Kuma duk waɗansu abubuwan da kake gani ana yin shi da ɗan wa'adi, a ce kwana 60 abu kaza ya yiwu, kuka yi kaza shikenan kwana 60 za a ciro muku rabin kuɗin ku da aka yi takunkumi, da takunkumi ya kama, shikenan kwana 60 za ku iya bari a dosa fice da Détroit d'Hormuz. Bayan kwana 60 kuma za ku yi abin da kuka gama da wannan Détroit d'Hormuz. Ake ce muku, oh, kwana 60 za mu ba ku dama, ba za ku biya tax ba, ku yi komai ba, za ku fitar da man fetur ku, kuma kuna da daman sayar ma duk duniya man fetur ku. Duk waɗannan abubuwan kaga an yi musu hakan, ai babu wani tarko a ciki, domin an ba su daman tunani kuma an ba su daman tsara al'amarin su yadda suke so su yi.
Yanzu ya kake ganin ita ƙasar Iran?
Na'am.
Tana iya ba wa duniya tsoro ko tana iya ba wa duniya mamaki kan jajircewa da suka yi, wanda ana ganin manyan ƙasashe guda biyu sun yi mata, sun tsaya a kanta, sun yi mata lugudan wuta, amma waɗansu manyan ƙasashen kuma su ba sa bayan wannan lugudan wutan. Me za ka faɗa kan wannan jajircewa ko zaman, wato ƙoƙari da ƙasar Iran ta nuna a faɗin duniya?
To a gaskiya dai a yanzu haka yadda ƙasar Iran take, na bincike kwanan nan ko jiyan nan, a cikin binciken yana nuna cewa lallai kuwa Iran sun yi amfani da wato takunkumi da aka musu tsawon shekaru 40 da aka musu wannan takunkumi, ya kai su da bincike ƙwarai da gaske na kimiyya da sauransu, da ya kai su da samun abubuwa. Ake cewa wato Iran tana da ƙasa, tana daga cikin ƙasashe tara wanda suka fi duk duniya bincike akan kimiyya da waɗansu abubuwan da za a iya yi, wato scientific Tana da neuvième pays ne, wato take da ƙarfin bincike a kan scientific, domin kaga dai wato sun zuba kuɗi ƙwarai da gaske. Yanzu ne ake gano Iran ɗin, Iran na da, wato Iran da za ta ke kulle tsawon shekaru 40. A gaskiya yadda ake gano ta na ɓangare ɓangare, ake gano abubuwan da suke cikin Iran a ɓangare ɓangare, yadda suka yi wannan yaƙi, yadda suka taka a gani na wannan yaƙin ɗin je kasance wato Iran tana daga cikin ɗaya a duniyar da za su tsoronta ƙwarai da gaske.
To, ba mu je mu saurari wannan rahoto da aka haɗa mana musamman akan wannan yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran.
Ce matakai 14, yanzu kuma za mu duba dukkan matakan ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa akwai tsama mai tsanani tsakanin Trump da Netanyahu dalilin wannan yarjejeniya da aka cimma. Har Netanyahu yake jin Trump ya munafunce shi. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya fito ya kare bakin haure da ke ƙasar duk da zanga-zangar adawa da su da ke gudana a faɗin Afirka ta Kudun. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Har-hare sun dakata, fargabar ɓarkewar babban yaƙi a Gabas Tsakiya ya kau. Ƙasar Amurka da Iran sun cimma muhimmiyar yarjejeniya za ta iya buɗe sabon babi na zaman lafiya tsakaninsu. Tun dai wannan yarjejeniya ta samu sanya hannu da ɓangaren biyu, kuma ana kallon ta a matsayin wata hanya za ta kawo ƙarshen rikicin gabaki ɗaya, sake buɗe manyan hanyoyin kasuwanci na ruwa tare da taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin Iran. To amma menene ainihin abin da yarjejeniyar ta kunsa, kuma me yasa duniya gabaki ɗaya ke mayar da hankali a kanta? Abu na farko kuma mafi muhimmanci shine tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Ƙasashen biyu sun amince da cewa ba za su sake ƙaddamar da juna hare-hare ba, kuma ba za su sake barazana amfani da ƙarfin soja tsakanin junansu ba. Takardar yarjejeniyar ta bayyana wannan a matsayin mataki na farko da zai kai ga yiwuwar kawo ƙarshen rikicin gabaki ɗaya. Sai dai yarjejeniyar bata tsaya kan Amurka da Iran kaɗai ba, ta taɓo halin da ake ciki a ƙasar Lebanon, inda Isra'ila ke ci gaba da kai muggan hare-hare a wuraren da take zargi suna da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. A ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar, ɓangaren biyu sun amince da mutunta ikon ƙasar Lebanon da kuma kare cikakken 'yancinta. Wani muhimmin ɓangare na yarjejeniyar shine alƙawarin rashin tsoma baki akan harkokin cikin gida na juna. Na tsawon shekaru da dama Amurka da Iran sun sha zargin juna da tsoma baki kan harkokin siyasa da tsaro. Yanzu kuma ƙasashen biyu sun amince a rubuta cewa za su mutunta harkokin cikin gida a tsakanin junansu. Haka kuma yarjejeniyar ta kafa wani sabon tsari na tattaunawa. An fara ƙirga kwanaki 60 da za a amfani da su wajen tattaunawa kan cikakkiyar yarjejeniya ta ƙarshe. Amma kuma idan akwai buƙatar ƙarin lokaci, ɓangaren biyu sun amince da cewa za a tsawaita wa'adin. A tsakanin wannan lokaci ba a son kowane ɓangare ya ƙara yawan sojojinsa a yankin ko kuma ɗaukar wani mataki da zai iya tayar da hankali. Haka kuma Amurka ta amince da cewa ba za ta ƙaƙaba sabbin takunkumi ba kan Iran a yayin da ake tattaunawar. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka fi jan hankali a wannan yarjejeniya shine batun mashigar ruwa na Hormuz. Iran ta amince da tabbatar da tsaron jiragen ruwa masu ɗaukar kaya da man fetur da ke ratsa ta wannan mashiga muhimmiya. Haka kuma batun da ta yi na cewa za ta riƙa karɓar kuɗaɗen haraji akan kowane jirgi mai wucewa ta ce ta fasa. Batun tattalin arziki ma yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa. Amurka da ƙawayenta na yankin sun bayyana aniyarsu na samar da wani shiri da zai sake gina tattalin arziki da ci gaba, wanda darajarsa ta kai akalla dala biliyan 300. Ana sa ran masu zuba hannayen jari daga yankuna daban-daban na duniya ne za su samar da waɗannan kuɗaɗe domin tallafawa Iran. Bugu da ƙari, yarjejeniyar ta buɗe ƙofar sakin wasu kuɗaɗe na Iran da aka daskara ƙasashen waje na tsawon shekaru. A cewar shugaba Trump, idan har Iran ta cika alƙawuran da ta ɗauka, ana iya ba ta damar amfani da wasu daga cikin waɗannan kuɗaɗe domin taimaka tattalin arzikinta. Sai kuma batun takunkumin tattalin arziki. Amurka ta amince da ƙa'idar fara kawo ƙarshen takunkuman da ta daɗe tana ƙaƙaba Iran. Duk da cewa ba a bayyana takamaiman jadawalin lokacin da hakan zai faru ba, Iran na kallon wannan a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ta samu daga wannan yarjejeniya. A tsakiyar duka wannan tattaunawa kuma akwai shirin nukiliyar Iran. Iran ta amince da cewa ba fa za ta kera wani makamin nukiliya ba. Amma batun makomar sinadarin ko ce tataccen uranium ɗin da Iran ɗin take da shi zai kasance a cikin tattaunawa da za a nan gaba ƙarƙashin kulawar ƙasa da ƙasa. Har sai an kammala waɗannan tattaunawa, ɓangaren biyu za su ci gaba da bin tsarin da ake kai a yanzu. A gefe guda kuma Amurka za ta kauce wa ƙaƙabawa Iran sabbin takunkumai, tare da baiwa Iran ɗin wasu damarmaki na ci gaba da fitar da man fetur ɗinsu ta kuma dama da su a harkokin hada da kuɗi. Yarjejeniyar ta kuma samar da wata hanya ta sa ido domin tabbatar da cewa kowane ɓangare yana bin abin da aka amince da shi. Haka kuma tana shimfiɗa hanya zuwa yarjejeniyar da za a yi a nan gaba.
wacce ake sa ran za ta samu amincewar Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan na nufin cewa ana kallon yarjejeniyar a matsayin tubalin gina zaman lafiya na dogon lokaci, ba kawai dakatar da rikici na ɗan lokaci ba. Sai dai duk da wannan ci gaba, akwai sauran ƙalubale. Bayan rattaba hannu kan wannan yarjejeniya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake gargaɗin Iran cewa muddin ta ƙi mutunta alƙawuran ta ɗauka, Amurka za ta yi ɗaukar mataki na soji, ma'ana za ta sake musu lugudan wuta. A nata ɓangaren kuwa, Iran ta bayyana yarjejeniyar a matsayin wata babban nasara a gare ta. Amma duk da waɗannan sabbin ra'ayoyi, abu guda ne ya bayyana. 'Yan kasuwannin duniya za su ci gaba da bi ta mashigar Hormuz. Batun sassauta takunkumi ya dawo kan teburi. Kuma bayan watanni na rikici da barazanar yaƙi, tattauna diplomasiya ta maye gurbin harsasai da har-hare na soji. Yanzu tambayar ita ce, shin wannan yarjejeniya za ta kai ga zaman lafiya na dindindin, ko kuma za ta kasance dakatar da rikicin na ɗan lokaci? Lokaci ne kawai zai tabbatar mana da hakan, amma yanzu dai duniya ga baki ɗaya na kallon yadda manyan abokan gaban biyu ke ƙoƙarin fara rubuta sabon babi a tarihinsu.
Kabilu.
Kabilar Hausa, kabila ce mai alfarma.
Allah, mun saurari wannan rahoto a daidai wannan lokaci, musamman na yadda aka yi rahoto akan duk wani abubuwan da ya kamata a ce an sanya idanu ko kuma an janye waɗansu alama na zub da jini. Alhaji Adanash, ya kake ganin wannan dokoki da aka tsara? Kana ga cewa za a mutunta wannan dokokin?
Gaskiya yadda muka karanta yarjejeniyar da suka yi na kuma kamar yadda mai fashin baki yake faɗa kai, yana nuna cewa wato Iran ta yi nasara akan wannan al'amarin ne. Wato ba zai yiwu ba an dai kana ƙasa kamar Amerika ta yadda mata da Iran duk waɗansu irin abubuwan da ta yarda irin wannan al'amarin ne. Yaddanta da waɗansu abubuwan ba dai Iran ita ta fara ba kam. Muna tuna cewa in dai aka ci gaba da zama haka, ba dai ita Iran ɗin ta fara taka doka ba. Sai dai ko Amerika ɗin ta ga cewa watakila wani abin da ta sa ma Iran, ban gama wani abin da je kai da Iran har ta taka wannan dokan ba, domin ta yi nasara kan wannan al'amarin. Da wuya a ce dai Iran za ta taka wani doka. Bai kai ba wani dokan da zai kai da har Iran za ta taka bai yi abin nan ba. Da yake ba a ba da ƙarfi akan maganar nukiliya ba, ba ba da ƙarfi akan maganar nukiliya ba, an ba ta dama wato da kanta in ta so ta rage ƙarfin nukiliyan ta, kuma ma ba yi ƙarfafa wani magana ba. Bangaren da zuwa domin wanda shi ne ma sabon abu wanda ya zo ya shiga ciki, kuma an ba ta dama yin abin da ta ga dama a wannan. Wato a yanzu dai an bar mata kwana, ana roƙanta ne wato ta bar ma al'umma mutane kwana 60 su dosa ficewa da jiragen ruwansu. Bayan kwana 60 kuma ta yi abin da ta ga dama da Detroit Hormuz. To kaga da kamar wuya a samu wani abin da Iran za ta taka har a ci ta taka doka.
Karan farko ne da ƙasar Iran aka cire mata takunkumi na dindindin, kuma aka bata ta kai man fetur ɗinta ko kuma ɗanyen man fetur ta kasuwar duniya sama da shekaru 40 da suka gabata. Ya kake ganin wannan al'amari da ya zo wa Iran da hali na mutuntaka?
Gaskiya lokacin da muka fara magana akan Iran da Amerika na da magana akan yaƙin nan, muke kawo tarihin wannan yaƙi, muke ce akwai wani lokaci wato aka bincika ma aka gani shi ga cewa yaƙin na Iran ma ta buƙaci wannan yaƙi. Ta buƙaci wannan yaƙin saboda ta fita cikin wannan irin takunkumi. Wato in dai ba dai runguman kaddara za ta yi ba, ai yaƙin so ɗaya ya ƙare tukuna ta samu ta wannan yaƙi ne kaɗai za ta yi fita takunkumin da aka yi. Wancan yarjejeniya watakila a wannan ne za a samu ɗan bambanci a wancan yarjejeniyar da aka yi da Barack Obama. Wannan wato an ɗage mata duk takunkumin da aka yi mata gaba ɗaya. Kuma ba ka ganin wani riban da Amerika suka samu akan wannan. Don me? Domin rabin kuɗinta da suka ƙwace ma duk sun ɗauka sun mayar mata. Kuma an ba ta damar sayar da man fetur da kowane kuɗin da ta ga dama. Dama wannan ne Amerika suka fi tsoro, wato sayar da man fetur ta ba da dolar ba. To dolar ne yanzu ma, yanzu kam za ta sayar da wanda ta ga dama da kuma farashin wanda ka za ka saya da dolar ne ka saya, amma ita kam za ta fi ƙarfin sayar da man fetur da kuɗin China da kuma kuɗin Rasha a wannan lokaci. Yanzu tunda ba a yi magana akan wannan al'amarin ba, aka ce an ba ta daman sayar da man fetur ta duk duniya. Takunkumin nan ko ya hana ta ne sayar da man fetur katakaf.
Wato in ka ji mata sai da man fetur ta baya baya take bi, kasan kuma masu saya baya baya da ba su saya da tsada ba. To da shi nuwan din ne da wane ne wane ba su saya da tsada ba.
Amma yanzu dole ne ta sa farashin take so.
To yanzu dole ne Ta sa farashin da take so, ta sa farashin da take so, kuma ta sa kuɗin da take so ma a siya da shi.
Yanzu kana ganin ƙasar Iran za ta zama mai faɗa a ji a faɗin duniya tunda ta zama barazana?
A gaskiya yadda al'amarin da yake ficewa, nake bincike satin da ya fice na akan ƙasar Iran da abubuwan da ta samu ta yi yayin da take cikin takunkumin nan, wato zai nuna cewa gaskiya ko wato nan gaba a duniyan nan za a yi da ƙasar Iran. Wato bincike ya nuna cewa in ka je a bincike a tsari na kimiyya da shauransu da komai da komai, wato Iran ta ci gaba ƙwarai da gaske. Yanzu ne suke ganin cewa ma lallai wato in aka auna ƙasashen duniya, Iran za ta fito kamar na tara a cikin bincike, wato na yin makamai, na yin abubuwa, na bincike ma kan magunguna, kan cuta, wanda matsayin da waɗansu doktor suka tsatsaya da wane ne wane ne, ake ce Iran ta ci gaba sosai. Kai ana ƙirga ta ƙasashe wajen 195, ake ce ita ne na tara a cikin ƙasashe masu yin wannan aikin ɗin.
Me kake ganin me kake ganin cewar ya sanya Donald Trump ya yi hanzari duk irin al'amuran da sharuɗan da su ƙasar Iran suka gindaya masa ya yadda?
Ta yi amfani da tsaron da aka yi.
Me yasa ya samu da lamba ne ta ɓangaren majalisar dokoki ko kuma majalisar dattawa na ƙasar Iran, ko kuma masu faɗa a ƙasar Amurka nake son faɗa, ba ƙasar Iran ba, a ƙasar Amurka ya samu matsin lamba ne, ya ga cewa ƙasar Amurka ba za ta iya kai labari ba ne a wannan yaƙin?
A gaskiya bincike ya nuna cewa wato farkon tukuna a siyasance Donald Trump bai yi nasara a wannan yaƙin ba. Na biyu ke na farko ke. Na biyu kuma wannan yaƙin wato ya ci ma Amurka kuɗi da yawa. A mutanen da suka mutu ma daga cikin sojojin Amurka na ai ba a kirgawa. Kada an saya ne ba a yi magana ba. Wataƙila daga baya yanzu ne za su mu bincike kuma a nuna tulin mutanen da suka mutu. Makamai kam da kuɗaɗen da ya zuba ciki ya yi yawa, tsananin yawa. Ma ana tuna cewa lallai kuwa ba dole ba ne mu ci gaba da wannan yaƙin ɗin. Wannan kam an so mu rarrabuwa, amma da yake shi yake da majority a Congress gaba ɗaya, amma an so mu rarrabuwa kaɗan a wannan Congress. An samu waɗanda ma suka tambayi cewa lallai kuwa a tambayi ruwan da zai tsige musu ma Donald Trump, domin ya kai su da kashe kuɗaɗe da yawa. To wannan Zanga-zanga a ƙasan iri-iri, an nuna mishi cewa lallai ko ba mu zaɓe ka saboda yin wannan al'amarin ba, kuma mu ne mu muka zaɓe ka, kai ba sarki ba da za ka yi muna abin da ka ga dama, kamar da Dusa faɗa yake ce shi ba abin da zai tsayar da shi illa wato hankalin shi ya kama cewa abin nan gara ya tsayar, wato ba wani mahalukin da zai tsayar da shi a kowane lokaci da yake a wannan al'amarin.
Da zanga-zanga a ƙasar.
To kaga siyasa da tulin kuɗin da aka kashe, shi kanshi Donald Trump ya ga cewa lallai ko ta ɓangaren Amerika nan ba zai samu nasara ba, kuma yaƙin din ba ta ja mishi farin jini ba, kuma baƙin jini ma ta jawo mishi.
Yanzu nan da 'yan watanni 2 za a yi yaƙin, wato za a yi ba yaki ba, za a gudanar da zaɓe na gwada hali ko kuma na gwaji. Donald Trump ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba, ina aka dosa, ina aka tsaya, wani irin abubuwa aka cimma nasara a ƙasar Amurka. Kana ga idan aka yi wannan zaɓen, Donald Trump zai kai labari?
Zaɓen ma wato ba dai da ce za a tsaya ma kawai wai a gwada hali ne, wato a ce zaɓen raba gardama da kyau. Wato zaɓen nan je canja wakilai, za a canja wakilai. Yanzu haka Republican su ne suke da majority wakilai a Congress.
Jam'iyyar Donald Trump.
Jam'iyyar Donald Trump a America. To kaga wannan zaɓen je kai su da canja majority, wannan kam ya san cewa da kamar wuya ya sake samun wannan.
Me yasa Donald Trump zai iya ba zai samu rinjaye tun da jam'iyyarsa ce take da rinjaye a majalisar?
Eh, to yanzu zaɓen ne zai canja. Domin yanzu haka gurare ɗaɗɗe ɗaɗɗe ma riga su ma zaɓe. A gurare ɗaɗɗe duk inda aka yi zaɓe mutanen Donald Trump ba su fice ba. Ɗaɗɗe ɗaɗɗe an yi kamar 10 ko 20 haka. To kaga duk ba su fice ba. In baka da ƙarfi a Congress, wato Congress nan shine suke haɗa majalisar dokoki da kuma da majalisar dattabai.
Dattabai.
Ake haɗa su su zo su aiki a lokaci ɗaya, sai ake kiran su Congress a wannan lokaci ɗaya. Suka haɗu a lokaci ɗaya suna aikin ɗin, to kaga duk abin da suka faɗa tabbatarwa kawai ake yi, babu wani a kace ce mu ce. Wato babu wayan wannan majalisar dokoki na haurar da shi kawai majalisar dattabai kafin su tabbatar. To Congress nan ya nuna cewa in dai baka da majority, lalle kuwa Donald Trump ba zai iya tafiyar da ƙasar nan a sake kamar yadda yake yanzu haka ba inda bai da wannan majority ɗin. Wato yin wannan a October, hana shi wannan majority, wataƙila zai hana shi cika waɗansu buraren shi, waɗansu burin shi da yake da shi na yi a ɓangaren duniya, kuma ma na yi ma a cikin America ne. Wato kenan zai kai da ɓata ma Republican, wato jama'iyyar Donald Trump gaba ɗaya suna. Ya kuma a ce wato zaɓen ma shugaban ƙasan da yake zuwa Donald Trump zai iya, wato shi ita jama'iyyar shi za ta iya cin zaɓen ɗin da wuya a tuna wani al'amari. Kaga wannan yaƙin kam ta ɓangaren Donald Trump kan ba wani amfani da ta yi mishi, kuma ta ɓangaren ma jama'iyyar shi ma ba wani amfani da ta yi musu.
Kana ga cewan Democrat za su iya kada da Republican, ko kuma su ma Republican din za su iya bijirewa zaɓen, wato su zaɓi su koma bayan Democrat?
Republican. Eh to, abin da zai iya yiwuwa kenan ma na biyun da ka faɗa nan, wato su Republican ɗin su iya bijire ma Republican su zaɓi Democrat, domin ya yiwu haka a wani sabon doka da suka aka so a zaɓa, aka samu Republican kamar biyar ne ko shida da suka bijire ma wannan al'amari ɗin daga Republican suka koma bayan Democrat a Congress ma suka aka yi wannan al'amarin. To kaga ba wuya American su juya mishi baya, wato ba ma su su fita a matsayin su na wakilan Republican ba, o'o, inda suke ɗin wato wakilan Democrat za su ci zaɓe, za su ci zaɓe kuma su ba juya musu baya. Kuma za a samu wajen da lalle ko za a samu ma wakilin Republican da zai canja ra'ayi ya koma.
Me yasa za su canza ra'ayi?
Domin me? Domin su Amerika, duk zaɓen da za ku yi a Amerika yana da wani irin tsari ne na zaɓe. In kuka aka yi zaɓe aka ƙare, ba wannan ya ci, wannan ya ci, wannan ne na farko, wannan ne na biyu ba. Wanda za su sake yin zaɓe wato su ne wato wakilan da aka zaɓa na musamman, wato daga cikin wakilan Grand elector, ana kiransu grand elector, wato wakilan da suke cikin majalisar dokoki da majalisar dattabai, ana kiransu grand elector.
Na musamman. Delegate.
Su 100 ne. Su 100 na su ne kamar a lokacin mu a nan muke kiransu majalisar dattabai. Su 100 ake zaɓa. In dai baka da su 100 nan, domin duk abin da zaka sa Amerika zaka samu mutum ya samu, wato ya samu suffrage kamar miliyan 2 tsakanin shi da wanda ya ci zaɓe. Wato ya fi shi samun mutanen da suka zaɓe shi. Amma kuma a ƙarshe wancan ne ya ci zaɓe, domin cikin wakilai guda 100 na ya samu guda fiye da shi, ya samu, ka samu 60 ba shi kenan ba, ka riga ka ci zaɓe. To wannan in dai aka kwashe maka wannan, baka da damar samun 60 nan, to shikenan ai da kamar wuya ku ci zaɓe. Da kamar wuya ce kun ci zaɓe, domin su ba ƙuri'a ba ne kaɗai yake raba gardamar su a can, wato bayan ƙuri'a kuma da ko kuma su wakilai guda 100 da za su iya raba gardama. Inda baka da majority a waɗannan wakilan ba za ka iya cin zaɓe ba. Wannan shine ta ɓangaren Amerika. Wato dai duk binciken da aka yi ya nuna cewa lallai kuwa haka ne. Zai iya yiwuwa.
Yanzu idan wannan abu ya kasance haka, to ya kake ganin dangantaka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila? Wannan abin da Donald Trump ya yi ya munafici ƙasar Isra'ila ne, ko kuma ya ƙi, kamar ya guje ta ne akan yadda ake ganin suke da alaƙa na kud da kud da kuma ƙawace ta kud da kud da ƙasar Amurka ita ƙasar Isra'ila? Shi Benjamin Netanyahu zai samu matsala a ƙasarsa ko kuma bai samu matsala ba?
A gaskiya mun daɗe a duniyar nan gaba ɗaya ana tuna cewa wato Isra'ila da Yahudawa su suke tafiyar da siyasan Amurka gaba ɗaya. Amma wannan al'amarin da ya haɗa Donald Trump da Netanyahu, wato Prime Minister Isra'ila, ya nuna cewa lallai ko Amurka tana da baki, tana da abin faɗa akan Yahudawa, wato akan Isra'ila a yayin da ake siyasa. Ko da ke dai a wancan sa'i muke so mutane su zo su biyayya mu, za su zo su bi mu wato akai akai yanda muke al'amarin mu, domin wani sa'in da muka so mu wannan al'amarin mun kawo musu yanda wannan yaƙin ta fara. Domin Netanyahu ne ya je samu Donald Trump. Amma kafin Donald Trump ai ya samu waɗansu shugabannin ƙasashen Amurka yana kawo musu shawaran cewa su yadda su bi shi a ja yaƙi Iran. Wannan shi ne ya fara samun Donald Trump na farko ma ya ƙi. Donald Trump na biyu ne da ya je same shi, shi Donald Trump ya nuna yardan shi, ya amince mishi da wannan yaƙin.
Ya amince mishi.
To amma daga baya da suka tafi wannan yaƙin, ai shi Netanyahu yana da nashi tunanin a kan shi.
Yana da nashi burin, yana da nashi abin burin shi da yake so ya cika a wannan ɓangare. Shi kuma Donald Trump, abin da Netanyahu ya gaya mishi zai iya samu shine, wato kenan za su yi juyin mulki, zai samu ya mallake Iran, shi kenan Ya zo ya su yi deal, su ya zo su ɗiban fetur Iran kamar da ya yi ma Venezuela yana sayarwa.
Za su yi deal tsakaninsu.
Shi kuma a feshin da kuɗi ne, to shi kenan zai iya tafiya.
Tunda shi ɗan harka ne.
Yawwa, don shi ɗan harka ne shi. Haka suka tafi. Da suka tafi wannan yaƙi, shi abin da yaƙin bayar nan bayan da suka tuna ba, bayan da suka tsara ba, tare suka tafi wannan yaƙi. Donald Trump shi ga ai wato ya wulakantu sosai, ana wulaƙanta shi, ana ba ta su kuma darajar Amurka ta zube a ƙasa.
Darajar Amurka ta zube a idanun duniya.
Wato yana gani a kan shi kan ya yi mummunan kuskure, wato da yaƙi ma da ya fi mishi. To daga wannan lokacin shi Donald Trump ya so mu juya ma ita Isra'ila, wato da Netanyahu baya. Ba ma za mu ce Isra'ila bai so mu juya ma Netanyahu baya, domin shi Netanyahu premier minister za a iya cire shi gobe ko jibi, ya zama watakila al'amarin Donald Trump da Isra'ila kuma ya zama na daban. Da ya so mu juya mishi baya, Isra'ila yanzu wato su dama burin su su kakkashe waɗanda za su kashe, shikenan kuma su samu Donald Trump ya ƙwace Amerika, su nemi gabaye su saka su ne masu iko. Su waɗannan suke nan Iran ta zama nasu, Amerika su kuma suna ɗiban man fetur su suna wane ne wane. To kaga duk wannan bai yiwu ba. Su Isra'ila kuma suna da tunanin cewa Hezbollah nan da take ya damun su daga bandi Gaza ma, daga can daga Liban nan, duk mutane ne wanda Iran take dafa ma baya, take zuba musu kuɗaɗe. Sai ta dosa yaƙi da ɓangare guda biyu, tana ma Iran, tana kuma tsokanar Hezbollah ta shiga ɓangaren Liban. Liban shi kuma ƙasa ne mai zaman kanshi. To abin da ya kai da aka shi abin so mu birkita Donald Trump, shi kuma yana so ya tsayar da yaƙi, shi zama a ƙarshe shi Donald Trump yana so ya tsayar da yaƙi, Isra'ila Netanyahu su kuma ba su so su tsayar da yaƙi. Domin me? Domin suna yaƙi da Iran yana ba su dama suna wulaƙanta Hezbollah ta shashi Liban. Wato a zauna dai ana ɗan yaƙi, aka ɗan jefa ɗabin za a jefa ta can kuma su yi ta kisan kai, su yi ta nasu siyasan ta. Yanzu Donald Trump da ya gane wannan al'amari yana haka take faɗa, shi ya tsayar da yaƙin. Da ya tsayar da yaƙin, shi ya buɗe yarjejeniya. Cikin yarjejeniyar ɗin da gaskiya ne, tun da tare suka so ma yaƙi, shi ya sa shi a ciki. To kaga shi bai saka Isra'ila cikin yarjejeniyan ba, bai saka Netanyahu a cikin yarjejeniyan ba. Wani lokacin ma Netanyahu bai san ma abin da ake yi ba, wato ba a maganar shi. Shi da an ce mishi kar ka taka ka tsagaita buɗe ta, kar ka sake kai ma Iran hari, shikenan Amerika dole ya zauna. Shi ya juya yana ta kai ma Liban hari. Iran suke ce a in ya sake kai ma Liban hari, duk wannan ƙoƙari ya sai domin shi ma ya shiga cikin yarjejeniya. Yawwa, daga cikin yarjejeniya ko shi Iran suka tambaye cewa a'a, duk da haka da yake kai da Netanyahu kuka zo kuka yi wannan yaƙi, da kuka zo kuka yi wannan yaƙi, to shikenan duk abin da za mu iya yarda maka, kai ma ka yarda muna cewa Netanyahu ba zai sake kai hari a Liban ba, kuma ba zai sake kai ma Hezbollah hari ba duk inda suke. Wato kenan daga Bandi Gaza, daga Cisjordanie, daga Liban gaba ɗaya.
Amma mutane da yawa za su so su san menene martaba da muhimmanci na ƙasar Lebanon a da. Domin shi Donald Trump ya yi bayani akan cewa Lebanon babban ƙasa ce wanda da ana jin tarihinta, kuma a Turawa sun yarda da ita, ana hau hada-hadan kasuwanci da kuma waɗansu al'amura a ƙasar Lebanon. Amma daga baya ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin a murƙushe wannan ƙasan, ta yi ƙoƙarin a hallaka al'ummomin da suke wannan ƙasar. Me yasa da aka ɗauki ƙasar Lebanon da muhimmanci a faɗin duniya?
A gaskiya Liban, wato Lebanon da ake kira shi da Hausa, wato Liban, wato Lebanon da ake shi da Hausa ko Liban, wato ƙasan Faransa su suka tabbiye da Liban, su suka ba ta incin kai a wannan lokacin.
Lebanon.
Suka zama da ita wata ɓangare ne kamar ɓangaren Faransa, wanda daga Europe nan, daga America, duk ana tashi aje ana walawa a wannan waje.
Kamar yadda ake yi a ƙasar Dubai.
Kamar yadda ake a ƙasar Dubai da sauransu. Kai dai a wannan lokacin za a iya cewa daidai Lebanon nan ba ma kasuwanci kaɗai ba, wato zirga-zirga da tafiya walawa da wanke ido, irin tourism da wane ne wane duk dai ya ƙarata cikin ya haɗu a cikin Liban.
Yawon buɗe idanu.
Wannan abu ya kasance kuma tana da matsayin ƙasa wanda take gadara da sunna a wannan lokacin ne. Wato yanzu kam dole ne a kawo abin guza kowa ya ji. Ta ƙasa wanda take gadara da sunna a wannan lokacin. Shi ya kasance ana mata, wato Liban ana mata takin cewa ba ta Wato ba ta nuna sunanta sosai sosai.
Ba ta nuna ƙaunar musulunci.
Eh, cewa lallai kuwa Musulunci na ƙwarai ɗin da bai dangane da abubuwan da ake ana tafiya su silma su wane ne wane ne shashin karuwa suna zuwa daga duk duniya zuwa taro a nan ana sai dai 'yan Liban kam da su da Isra'ila da Yahudawa ai duk aikin su ɗaya, duk da Iran ma aikin kasuwanci. Kasuwanci kam sun ƙware a kasuwanci. Sai kaga ana Afirka ma shi ga cewa Eh, Beirut ake kiranta Beirut.
A lokacin babban birnin ƙasar Beirut ko?
Zaka ga cewa an yi silma da yawa akan Beirut, akan irin shashancin da aka dose a Beirut da ya kai da har abin da ake faɗa kenan a yanzu haka ake ce. To shikenan, dole ne yanzu shi aka samu ta ɓangare daga Liban wanda su suka zama 'yan Shi'a. Eh, su da suka yi Hezbollah suka zama 'yan Shi'a da wani Nasarallah. Suna da wani Hassan Nasrallah shine shugabansu.
Hassan Nasrallah.
Shi kasance shi haɗa, wato bayan yana wannan siyasa shi haɗa da siyasan ma ƙasan. A cikin siyasan ƙasan shi ɓangare guda zama kamar nashi, domin in aka je zaɓe duk wakilan majalisa shi yake
Shi yake nasara.
Shi yake nasara. Wani ya nasara kuma yana da magana, yana da baki. Zai iya ce a cikin premier minister za a zaɓa, zai iya zaɓen ma nashi a sa shi premier minister. Dole wato shi aka dosa siyasa tare da shi gaba ɗaya. To kaga abin yanzu shi haɗu cewa karo karo ne na addinai, ban addini guda ɗaya ne musulunci, amma kuma sai zama 'yan Shi'a ta nan da
Akwai mai sama sauka ra'ayi, akwai kuma masu tsatsauran ra'ayi.
yawa masu Tsantsan ra'ayi. Shi abin ya zama haka, shi ya zama musu wani irin masifa a ƙasar Liban ɗin. Haka kai da cewa sun kusan shekaru 10 yanzu babu abin nan, babu premier minister, babu gwamnati.
Babu gwamnati tsayayya.
Babu gwamnati tsayayya. Amma Liban asalinta, sominta da aka yi Liban, da Turawa suka yi Liban ɗin, ai da akwai musulmai da akwai kuma Krista. Yawa Kristan nan ba su da yawa.
Ba su da rinjaye.
Ba su da rinjaye, musulmai sun fi su yawa. Turawan da suka tsara aka kai har Majalisar Ɗinkin Duniya, sai aka ce a'a, yanzu a shirya, tunda oh, Krista sun fi musulmai yawa.
A can a
A wannan lokaci sai aka ce to wanda suka fi mu yawa su ne za su zama président de la République, wanda kuma suke dan karanci, wato musulman su zama premier ministre. Ya so ya zama cece kuce, wannan somin Liban kenan a Organisation Nations Unies. Ya so ya zama cece kuce, musulmai suka haɗu suka ce a babu laifi, tunda Alkur'ani addinin mu ya ba mu daman auren mata uku huɗu ma, za mu yi aure mu zauna mu yi ta haifa yaya. Shikenan Liban a lokacin Liban ta dan zauna ta yi dan zaman lafiya tsawon shekaru 20 ko shekaru da ɗaya. Lokaci ƴaƴan musulmai kuma aka haife su suka girma, sai suka sake koma suka taimaka Majalisar Duniya cewa oh, yanzu kam a je zaɓen akan haka, wanda suka fi yawa su zama shugaban ƙasa, wanda su kuma suka fi karanci su zama premier minister. Organisation Nations Unies har yau ba su canja wannan dokan ba. Kaga tun daga nan wannan matsalar ɗin ya soma haka zo aka samu ma'an Shi'a suka zo suka shiga su ma, aka samu wane ne wane ne. Amma matsalan asali su Sulaiman Franjel daga nan ya soma. Shi sa Liban daga ganin ƙasa ne wanda ba abin da kamar Liban, kamar Algeria inda suka yi da ƙasashen Turawa, suna so irin ƙasashe haka ai ta yi. To wannan abin da wannan ya zama haka ta shashin Liban, ai lokacin sun samu ta shashin Iran nan an samu ɓangare ai kamar Iran da Shah d'Iran wanda duk waɗannan abubuwan ana yi ne, wato in ma kun ki ta can muka za mu yi ta nan ma ta Iran. To a lokaci ɗaya abin ya so mu rushewa yayin da Ayatollah Khomeini shi ma dawo ya zo ya ɗauki mulki a Iran, yayin da kuma aka dawo da al'amari ɗin ta shashin Liban kuma Hezbollah su ma suka take ta can suka juya al'amari, domin da Ayatollah Khomeini ya ɗaura ne Hezbollah suka yi ƙarfi, su aka dosa ba su kuɗi, su ma suka so mu shiga zaɓe aka sassauta al'amari ɗin. To kaga a lokacin Liban ta su ma batar da waɗansu al'amuranta da su ma asarar waɗansu al'amuranta, amma tana da ƙwararru 'yan kasuwa kuma sun daɗe suna siyasan duniya. Da kyar za ka ga tsakanin ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka ana maka maganar kuɗaɗe da cin hanci da wani, za ka ga Libane ne toujours a tsakanin. Za ka ga shi ne yake zuwa da Gabon, shi yake kai kuɗi ma wannan, shi yake zuwa da Kamaru, sai toujours Libane za ka samu su ne suke irin wannan harkokin ne. An samu manyan Libane da suka yi kuɗi a Europe sosai sosai, daga su shi kuma a Misira a wannan lokacin.
Mutanen ƙasar Masar.
Mutanen ƙasar.
To ya aka yi a ƙasar Isra'ila kowane lokaci take shakkan ƙasar Lebanon tsakaninsu, me yake faruwa?
A gaskiya lokacin da ya da so mu shakkan ƙasar Lebanon sosai sosai, lokacin da waɗannan shashancin ɗin aka share, lokacin da shi Ayatollah Khomeini zai ɗauki mulki, lokacin ɗin ne wato su Iran suka so mu nuna cewa lalle ko ba za su bari a shagala irin shagalan da ake yi. Dama su ma kansu a ƙasan su ana shagala a lokacin Shah d'Iran, ba su bari ba, sai suka so mu zuba kuɗi ta can. To zuba kuɗin ne yayi Nasarallah Da aka yi Nasrallah shi ma shiga siyasa, yana cin siyasa na komai da komai. To kaga da kamar wuya suna tuna Iran a matsayin da take da shi, in dai za su taɓa Liban, Iran ma za ta sa baki a ciki. Wannan ne yasa Isra'ila ko wani lokaci tana taka tsantsan da Liban.
Majalisar Dokokin ƙasar Isra'ila, ya kake ganin za su yi marhaba da wannan matsayi da ko kuma inda ƙasar Amurka ta juya musu baya? Za su yi lale marhaba da wannan matsayi na Amurka a ƙasar su?
A gaskiya dai yadda Netanyahu ya ta kai da yaƙi da ya ta yin nan a wani lokacin da wato ne ya cikin mulkin shi ba zai iya ci gaba da yin siyasa, ba zai iya ci gaba da yin nasara da siyasance ba in dai ya bar yaƙi. In dai ya bar yaƙi. Na farko tukuna ana tuhuman shi da ɗiban kuɗaɗe da babu waɗansu hujjoji a wannan ƙasar su na Isra'ila a can.
Na Isra'ila.
Na farko. Na biyu kuma haɗa kan shi da masu ra'ayin tsanani, masu tsananin ra'ayin nan ake kiransu extremist. Domin su ne suka sa shi ya ci wannan Masu tsatsauran ra'ayi.
Masu tsaurara ra'ayi.
Haɗin kan shi da aka dosa kaga haɗin kan nan da masu tsatsauran ra'ayin nan shi ya kai shi da cin wannan zaɓen na biyu, wato duk kuma dole ya yi nasu. Su masu tsatsauran ra'ayi na wato ai ƙaton Isra'ila wanda za ta ɗibi ma ɓangaren Iran da komai da komai da zama wato a region Arabin nan babu wata ƙasa da ta kai ta ƙarfi, babu wata ƙasa da ta kai ta abin nan. To kaga waɗannan an samu waɗansu prime minister ba su taɓa yarda da wannan ba. Su masu tsatsauran ra'ayin nan ba a amfani da su, ba a komai da su a lokacin nan. To kaga dole ne a yanzu yanda aka yi wannan yarjejeniya, ai shi ma Donald Trump ta wannan ɓangaren ai yayi asaran ƙasashe. Kamar ƙasashen Larabawa ne ka ɗauki su Arabia Saudi, su Dubai, su Emirates Arab ne, su Oman, su Bahrain, su Qatar, su Kuwait ne, zaka ga cewa kowa su mataka tsantsan, domin Qatar ita kan ma ta tambayi cewa gaskiya a kwashe sojojin Amurka a tafi da su. Shi ma ai yayi asarar waɗansu abubuwa ta can a yadda ya yarjejeniyar shi nan. Amma Isra'ila da Netanyahu shi ya zama wato rayuwa ne na mutum. Netanyahu shi kan kare kan shi ya dosa yi da ta ɓangaren siyasa, wato in babu yaƙin nan shi ma za a yi zaɓe a nan zuwa watan Oktoba. Netanyahu ba zai iya cin zaɓen nan ba. In bai ci zaɓen nan ba kuma za a kama shi, za mu shari'a. Yanzu haka na farko ke. Na biyu kuma Netanyahu na da mandat d'arrêt a Tribunal International da kan abubuwan da ya dosa yi.
Yana da sammaci na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Eh, sammaci. Yawa, akan abubuwan da ya dosa yi daga Bande Gaza, daga Cisjordanie, daga abin da ya ta yi a Liban. Ya da mandat da ake so a kama shi.
Yanzu wannan hange da ƙasar Iran ta yi, kana ga zai haifar da ɗa mai idanu ga ƙasar Falastinawa waɗanda aka ci zalinsu, aka kashe, aka zubar da jininsu, yara ƙanana da tsofaffi da kuma matasa waɗanda ake abin da aka dama a kansu, ƙasar Isra'ila take taka rawar ganinta a wannan wajen.
To.
Duniya sun yi burus, sun juya kansu, sun bar Isra'ila tana abin ta ga dama.
Sun bar su.
Kana ga cewar anya maganar Iran zai yi tasiri?
A shi sa a so nan nake shi dai da wanda za su iya taka doka dangane da yarjejeniyar da aka shirya, ko Amerika ta taka ko kuwa Isra'ila ta shiga cikin wannan dokan ta taka wani doka ciki. Domin ita kan ba za ta yi abin nan ba. Abin da ya kyau kuma wannan yaƙi. To dole ne Iran, wato Iran ta so wannan yaƙin ƙwarai da gaske. Abin da ya kyau a wannan yaƙi wato an ba ma Iran dama.
Ta fito da duk fiskanta.
Ta fito da duk abin da yake cikinta, ya ta fito kuma da duk fiskanta. Kuma ta Ba ta fitar da su duka ba dangane da makamai da waɗansu sirri da take da shi.
Ko da ke bata fito da su duka ba. Amma an san cewa
To tana tuna cewa ta san Amerika sun daɗe suna ƙarya yi, sun ɗauke su maƙaryata ne, al'amuran munafukai ne kuma maƙaryata akan wani al'amari ne. Wato kuma suka fitar da abin da ba tuna cewa zai iya tafiya har ya isa wannan ba. Wato tsaro kuma da yin ƙasa mai zaman kanta na Palestine. Yin ƙasa mai zaman kanta na Palestine. Yanzu ne za a sake saka dosiyan Palestine a Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da wannan yarjejeniyar ɗin. Domin an sa a cikin yarjejeniyar ɗin Isra'ila kuma daga yau kar ta sake taɓa Liban, kar ta sake taɓa Palestine wato Bande Gaza. Kuma in ta taɓa to ta san cewa ta taɓa Iran. Wato yaƙin nan da Iran za ta dosa yi. To kaga wannan zai kama Palestine kariya na ƙwarai da gaske, kuma za a iya fitar da dosiye na yin ƙasa mai zaman kanta na Palestine. Domin me? Domin ta taɓa Gaza yanzu, Iran ta tsokana. To kenan Iran suna da dama in Isra'ila ta taɓa Gaza, Iran ta jefa mata bamba. Wato ta shiga yaƙi.
Kai kana ga Iran Wato kana ganin cewa Iran kenan ta mallaki muggan makamai na ƙare dangi watakila wanda za su iya amfani da su?
Mu kan muna tunanin irin wannan al'amari ne. Domin Isra'ila tana da shi.
Kuma Iran ta nuna musu cewa za ta iya rusa wannan. So da yawa tana jefa makamanta masu linzami na a gefen wajen, amma ba sa taɓawa. Wato za mu iya isa. In za mu iya isa mu rusa naku. Kuma yanzu maganganu ya soma fitowa. Samun makaman nan na ƙare dangi da Isra'ila ta yi, ita ma ai bata bi doka ba.
Ita bata bi doka ba.
Eh, an tabbata cewa bata bi doka ba. Kuma akan Amerika na kare mata bayan aka barta ta yi wannan abu, ba ce mata ƙala ba. To me yasa ita Iran za ta yi wannan ake so a hana ta? Duk ɓangaren Arabin nan, wato duk ƙasashen musulmai ma gaba ɗaya na ga Pakistan ita kaɗai ne take da shi. Ƙasashen musulman duniyan nan kaf Pakistan ne take da shi.
To madalla, ba mu je mu saurari wannan rahoto na biyu a kan yadda makoman Isra'ila za ta koma idan kasancewan ƙasar Amurka, Donald Trump ya juya mata baya, ko suna ganin shi kamar ɗan ƙaramin munafiki tsakanin su da ƙasar Isra'ila. Mu je mu saurari wannan rahoton sai mu damu ɗora kai.
Waɗannan ginshiƙai guda uku suna fuskantar manyan tambayoyi. Bayan tsawon watanni na yaƙi da tashin hankali a Gabas Tsakiya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi abin da Isra'ila ta fi jin tsoro, cimma yarjejeniya da ƙasar Iran. An bayyana yarjejeniya a matsayin hanyar samar da zaman lafiya kamar na gaya muku a labarinmu na baya, farfaɗo tattalin arziki da kuma takaita shirin nukiliyar Iran. Amma Isra'ila, mutane da dama suna kallon yarjejeniyar da wata fuska ta daban. Ga Netanyahu, wannan na iya zama ɗaya daga cikin manyan koma bayan siyasa a rayuwarsa. Yaƙin da ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairu ya yi zaton cewa zai ƙara masa ƙarfi a idanun jama'a, amma a maimakon haka ya bar shi cikin matsin lamba tare da kare yarjejeniyar da bai tsara ba kuma bai da cikakken iko a kanta. Wannan yarjejeniya na iya buɗe ƙofa ga shigar biliyon daloli zuwa tattalin arzikin Iran, tare da sassauta takunkuman da aka kakaba mata. Haka kuma gwamnatin Iran na ci gaba da kasancewa kan karagar mulki. Ga Yahudawan Isra'ila da dama, wannan sakamako abu ne mai wahalar karɓa. Bayan adawa kaɗai ke sukan Netanyahu ba, har da wasu daga cikin masu goyon bayan shi sun fara nuna adawa. Wani shahararren ɗan jarida na ƙasar Isra'ila wanda shi bai da wani tsauran ra'ayi akan Yahudawa ya bayyana cewa Trump ya ci amanar Netanyahu. Wannan kalamai sun nuna irin fushin da wasu Isra'ilawa ke ciki. Suna ganin cewa Prime Minister su ya fara rasa tasiri kan manufofin Amurka a Gabas Tsakiya. Wannan ra'ayi ya ƙara ƙarfi cikin 'yan makonnin da suka gabata. Tun kafin wannan yarjejeniya da Iran, Netanyahu ya sha fuskantar matsin lamba a cikin gida, musamman game da harin da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, wanda ya girgiza tsarin tsaron Isra'ila gabaki ɗaya. Sai kuma shi wannan yaƙi na Iran wanda ya ƙara dagula al'amura. Netanyahu da ya sha kirarin cewa shi ke jagorantar mayar da martani ga Iran, sai dai rahotanni sun nuna cewa Trump ne ke taka muhimmiyar rawa wajen tsara yadda abubuwa za su gudana. Akwai ma wani rahoto na tattaunawa masu zafi tsakanin shugabannin biyu, ko da yake babu wasu cikakkun bayanai dangane da wannan tattaunawa, amma waɗannan rahotanni sun ƙara gina sabon hoto na cewa Washington ce ke yanke manyan shawarwari yayin da Isra'ila ke bin sawunta. Wani abin da ya ƙara tayar da hankali shine kalaman Trump a baya-bayan nan. A wata hira da aka yi da shi, Trump ɗin ya kira Netanyahu da mutum mai wahalar sha'ani, sannan ya soki wasu har-haren sojin Isra'ila da ya ce suna iya lalata tasirin wannan yarjejeniya. Trump ya ce tabbas yarjejeniyar da aka cimma za ta hana Iran samun makaman nukiliya, kuma za ta sa duniya ta fi zama cikin aminci, ciki har da Isra'ila. Amma yake cewa ya kamata Isra'ila ta gode mishi a maimakon ta ji haushinsa. Domin a cewarsa Iran mai makaman nukiliya babbar barazana ce ga rayuwar Isra'ila. Suka bata tsaya a nan ba, Trump ya nuna rashin jin daɗinsa da irin har-haren da Isra'ila ke kaiwa Lebanon kan ƙungiyar Hezbollah. Wannan batu ya zama ɗaya daga cikin mafi rikitarwa a tattaunawar yankin. A yayin da Amurka ke magana kan rage tashin hankali, Isra'ila na ganin ƙungiyar Hezbollah a matsayin wata babbar barazana da ya kamata su ga bayanta da ƙarfin soji. Wannan ya sa Netanyahu ya shiga matsin lamba mai wahalar gaske. Idan har ya bi umarnin Washington ya rage har-haren, zai fusata jama'a a cikin gida. Amma idan ya ƙi bin Amurka, zai iya lalata dangantakar su da babbar abokiyar hulɗar su gabaki ɗaya a duniya. Wasu daga cikin ministocin Isra'ila ma sun fara nuna adawa. Itamar Ben-Gvir ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ba ƙarƙashin Amurka take ba, kuma ba dole ba ne ta amince da kowace irin yarjejeniya da ke tsakanin Washington da Tehran. Amma ba su kaɗai ba ne suke wannan suka. Shugaban adawa Yair Lapid ya zargi Netanyahu da gazawa wajen hango illolin siyasa da tattalin arziki a wannan yaƙi.
Yair Lapid ya bayyana cewa gwamnatin Isra'ila ta yi babban kuskure wajen yadda ta bayyana halin da ake ciki ga Amurka. Yanzu kuma gashi an cimma yarjejeniyar da za ta sa wa Amurka dole ta taimaka Iran da biliyan daloli, magana ake ta dala biliyan 300 da zai haɓaka tattalin arzikin Iran. Sannan abin da ya fi ba mutane mamaki shine da Isra'ila ta fara kama da kamar mara mahimmanci a wannan sabon tsarin. Wanda hakan ya sa wasu daga cikin Yahudan Isra'ila suke cici cewa kamar an mai da ƙasar saniyar ware a gaba ki harkokin da ke tafiya. Netanyahu da ya musanta cewa yana fuskantar wani ƙalubale na siyasa a ƙasar, ya bayyana cewa zai sake tsaya takara kuma zai ci gaba da shugabanci, ya kuma sake jaddada babban burinsa hana Isra'ila mallakar makaman nukiliya. Sai dai tambayoyi na ci gaba da karuwa. Shin Netanyahu ya rasa tasiri a Washington? Shin yaƙin ya ƙara ƙarfafa Iran ne a maimakon raunana ta? Kuma shin har yanzu yana da tasirin da zai iya shawo kan Yahudawan Isra'ila na cewa har yanzu shine gwarzon tsaron ƙasar? Na tsawon shekaru Netanyahu ya tallata kansa a matsayin wani shugaba da ya fi kowa fahimtar Amurka da siyasar duniya. Amma a yau masu suka suna cewa shi yake bin shawarwarin wasu a maimakon tsara nashi tafarkin. Idan har yadda aka fahimci wannan al'amari ya ci gaba kasancewa ya ci gaba da yaɗuwa, yarjejeniyar Iran ba kawai za ta kasance yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Washington da Tehran ba ne, za ta iya zama ɗaya daga cikin manyan koma baya a siyasar Netanyahu. A yanzu dai yaƙi ya tsaya a Gabas Tsakiya, amma yanzu aka fara sabon yaƙi a fagen siyasar Isra'ila.
Kabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Madalla, a Alhaji Danash.
Na'am.
Ka ji wannan rahoton da fanni na biyu.
Eh.
Ya kake ganin shi Netanyahu da ƙasarsa da kuma makoman wannan ƙasa ta Isra'ila? Kana ga cewar wannan rahoto ya yi kama da abin da ake duniya suke hange ko kuma a'a?
A gaskiya ba za mu ce bai yi kama da abin da duniya ta hake hange ba, ko da ke duniya a wani lokacin din an sa su daga cikin munafukai ƙwarai da gaske, daga Amerika din ma, daga Europe gaba ɗaya. Wato abin za ka duba ka gani shi ga cewa shi Donald Trump yadda ya yi al'amarin shi nan, wato babu Netanyahu, babu Europe ma gaba ɗaya. Wato bai da su ba ma, wani matsayi suke so su samu a can babu ba da su Bai yi da Netanyahu wani matsayin siyasar shi yake so ya samu a can Isra'ila.
Na tsawon shekaru da dama, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gina tubalin siyasar sani akan wasu ginshiƙai guda uku.
Oh, ba maganar shi ba ne.
Na farko cewa yana da tasiri mai ƙarfi a Washington.
Shi abin da yayi yake ci riban da Amurka za ta ci a wannan yaƙi domin asarar da ta yi.
Na biyu cewa shine mutumin da zai hana Iran zama babbar ƙasa mai
Eh, domin yana tuna cewa Netanyahu shi tun kuɗa shi wannan sa dole ne Netanyahu ya wahala. Shi ma kamar yadda shi ma tura Amerika ta wahala. Yanzu a wani a ƙarshe shi nuna cewa a shi Amerika fa ta fi mishi komai. Ba European ba, ba Netanyahu ba, ba wanda zai san wani irin riba ne shi Donald Trump zai iya samu da kuma ita ƙasar da Amerika za ta iya samu. Amma su kam ya kasance musu a cikin asara.
To wani haushin shi suke ji yanzu ƙasar?
Yanzu dole ne ba duka ba ne za su iya su jawo shi Donald Trump. Eh, ba su duka ba za su iya su ji. Donald Trump shine yana ga cikin shugabannin ƙasashen Amerika da ya nuna ma Isra'ila ƙauna ƙwarai da gaske. Kasan tun da aka zagaye Jerusalem aka zama da ta ƙasa mai zaman kanta, wato ba mu wani magana, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ita take tafiyar da wannan ɓangaren a cikin Palestine. Wanda wannan waje ake cewa wannan wajen wato ita shari'anta daban ne. Shi an gama da komai da komai, aka ce mai za kukan ku nemi headquarter ku a wata gari, suka zama da Tel Aviv headquarter su a wannan lokacin. Ne ban su ma suka samu nasu, suka yi nasu headquarter, shi aka bar Jerusalem haka. Netanyahu yana cikin shugaban ƙasar Amerika wanda ya ciro jakadan wato Amerika da take Tel Aviv ya kawo ta Jerusalem. Wato kamar ya nuna ma duniya cewa Jerusalem nan na Isra'ila ne, na Yahudawa ne, ni kam Yahudawa nake goya baya. To kaga wannan al'amarin duk ya kai ƙarshe yanzu haka. Netanyahu ya ja baya ya nuna cewa shi Trump ya ja baya ya nuna cewa ma yanzu ne ma gaskiyan al'amarin yake fitowa, domin mataimakin shi ke ce ba za mu iya yarda ba wanda mu muke ba su ɗayan uku kuɗaɗen da 'yan Amerika suke zubawa a harajin 'yan yaran Amerika suke zuwa, muke ba su ɗayan uku muke ba su saboda su samu makamai da kuma kare wannan ƙasar. Kuma ya zama yanzu na mu muke 'yan mu na Amerika ya zama cewa a mu bar namu 'yan mu duba a 'yan Yahudawa, ce ba zai yiwu ba.
Amma akwai maganar da ɗaya daga cikin manyan 'yan adawan ƙasar Isra'ila ya ce ya yi baƙin cikin da Netanyahu ya buɗe cikinsa, wato ya tona asirin ƙasar a gaban ƙasar Amurka.
Ya faɗa. Ya tona ya tona mu asirin ƙasar wato zama
Me kake tunani a wannan magana da
Wato yake ce Ya yi baƙin ciki da irin yadda Netanyahu ya tona matsa, wato ya tona asiri Tsakanin rayuwansu, wato zama kai da su da Amerika.
Ya buɗe musu, ya buɗe asirin ƙasarsa. zaman ƙasar Amurka.
Wato kai kan a kowane lokacin aka ce maka Amerika sha ce an da baka shirya da Yahudawan Amerika ba ka yi cin zaɓe ba ma. Kowane lokaci an dosa gaya muna haka, kowa haka muka ɗauka, ba wani bincike a kai. Amma yanzu daga baya shi aka ga cewa o'o, ashe ba Amerikan ba ne ma, ba Yahudawan Ba su da wani baki, ba su da wani ƙarfi.
Ashe ma Yahudawa ba su da baki. Cewa ma su suke zaɓen shugaban ƙasa.
Su suke zaɓen shugaban ƙasa. Da duk wannan mun dosa ji a cikin al'amura, kuma ba mai bincike a kai. Sai ya ce a Yahudawan baka shirya da su ba a Amerika nan.
Yanzu Allah ya tona asirin abin.
Yanzu dai shi mu ce Allah ne tona asiri abin, ko kuwa ko me a duniya na akwai ƙarshe. Ko me yana da ƙarshe shi. Kake gan dan adawa cewa ya yi baƙin ciki, wato shi duk wannan mutuwan da aka yi, wane ne wane ne duk wane A ba komai bane.
Sauransu bai ce masa komai. Tona asirin su da suka yi.
Yanda tona asirin zamantakayyansu tsakaninsu da Amerika da Netanyahu ya shi ne wannan babban crime ne a gunshi.
A Gabas Tsakiya. Na uku kuwa, shi kaɗai ne mutumin da zai iya tabbatar da tsaro a ƙasar Isra'ila.
Wato da an zauna kullum ana tuna cewa su suke tafiya da Amerika da duniya yadda suka ga dama.
Amma a yau Na tsawon shekaru da dama, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gina tubalin siyasar sani akan wasu ginshiƙai guda uku.
Shi ke sa zauna amma yanzu asirinsu ya tonu, sun kansu ma ba komai bane. Wato ashe dama Amerikan ma ba Amerikan man da ita take taimaka musu, ita ma yanzu ta zama banza a cikin banza duniya gaba ɗaya.
Na farko, cewa yana da tasiri mai ƙarfi a Washington. Na biyu, cewa shine mutumin da zai hana Iran zama babbar ƙasa.
To kaga wannan babban asirin su ya tonu. Kuma lokacin yanzu sai ka duba cewa kamar yadda duniya take tafiya yanzu muke ci ta rabu biyu. Yanzu kaga ga ɓangaren China da Rasha da Brazil da su sauran ƙasashen da suka haɗa kai da India da kuma Afirka, waɗannan ɓangaren yanzu su ne za su yi tasiri ƙwarai da gaske a
Da ya kake ganin alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Sin, China kenan, da kuma Amurka? Ya kake gani a 'yan kwanakin nan, a 'yan kwanakin baya Donald Trump ya kai ziyara ta ko ina, bayan da ana ganin cewar kamar suna takun saƙa tsakanin su. Ya kake gani, wannan abin zai iya jirkita al'amura, ko kuma Donald Trump ya je ne domin ya wanke kansa ko ya miƙe kansa domin a yi tafiya da shi?
A gaskiya ya za fi ɗaukan wannan na ƙarshen da ka faɗa. Wato Donald Trump ya je don ya wanke kanshi, ya san ta can ya zama mishi asara. Domin asaran da je ta can, ga kuɗaɗen da je ba su, ga wani je asaran su a bisa duk ƙasashen Larabawa da je asaran su. Yawancin yaƙi yanzu yake ce a wai a tuwasa miliyar da je ba ma, yake ce ƙasashen Larabawa ne wasu za su haɗa kuɗi, su suka ce ba su haɗa ba. Domin min ka koma ba shi ga cewa duk wani yaƙin da suka wannan ɓangare shi ga ƙasashen Larabawa su suka dosa ba da kuɗi. Yaƙin Iran da suka yi, ƙasashen Larabawa ake ce Arabi Saudi ta dosa ba mu kowane sojan Amerika guda ɗaya dola miliyan 2 a rana. Kowane rana 2 miliyan dola suke biyan shi a rana. To kaga su suka ɗauki nauyin duk wannan yaƙin ne. Qatar na an nuna cewa yawancin abubuwan da ake yi duk su suke zuba kuɗi a jawo. Qatar su suka zuba kuɗi aka je aka kashe Gaddafi. Su suka zuba ma Faransa kuɗi da sauran da ma wani ya ce ba zai iya ba. Su wato kenan shine na biyu. Na uku kuma shi kaga cewa wato tuntuni dama ƙasashen Larabawan da kuɗin su suke amfani da Amerika, Amerika kuma take amfani da Europe saboda su yi abin da za su yi a wannan a ɓangaren sauran ɓangaren duniya ɗin da babu wani ƙarfi da za a iya yi da su. To kaga duk wannan yanzu duk ya buɗe, an gane cewa da ba ya soma cewa in dai suna so a yi yarjejeniya zaman lafiya da Iran, dole ne Arabi Saudi ta yi sayi ta yarda da yarjejeniyar da suke kiran shi contract Abraham. Na Abraham ne, wato kome za su iya ba ma Isra'ila, wato ba za su yi hana su ma shiga Maka da Madina ba ma.
To yanzu kan kana ga wani abin ya ɓace kenan.
To kaga A yanzu ne waje su yi magana me Donald Trump ya kai wani matsayi, wato su sun gane shi, sun gane su sai da suke mishi kama kai bata rai. Eh, wane ne sun gane shi da siyasa da diplomasi suka kai shi da wannan ɓangare har suka kai shi makura, ya zama cewa yana so ne, wato duk abin da za yi shi dai yana so ya samu yarjejeniyar da je ya yi. Farko kafin a yi anniversary shi, na biyu kuma kafin ya je G7, wato ya so ya je G7 nan da yarjejeniya hannu shi. To a lokacin sai su yi amfani da nasu mutane ne masu wasan ya ake kira shek nan, sun ƙware da wannan wasan. A lokacin ya sai su yi amfani da wannan ilimin su na je da su suka kirkiro ba ake fara su suka kirkiro, sai su yi wannan amfani da wannan ilimin su su tuttura fiyon su wanda Donald Trump je yarda, kuma shi irin shi aka yi duk ya yarda. Sai ka ga cewa ai babu wani amfani daga cikin yarjejeniyar ba, babu wani amfani da Isra'ila ta samu ai. Banda dai ta kashe kuɗaɗen ta, kuɗaɗen ma da su bindigogi da ta jejjefa Amerika su dama mu muke baka ba mu biya ba, wato ba za mu mayar muku ma da ɗan kuɗi ba. Don Amerika suna yaƙi a Gaza na koyaushe Amerika na zuba musu kuɗi. Ake ce bincike ya nuna cewa daga Isra'ila Ƙasashen da Amerika take zuba ma kuɗi na sayan makamai da makamai daga Isra'ila shi Misira. Shi sa Misira ita ma ta kasance kamar munafuka tsakanin Larabawa. Dangane da wannan yaƙi na Palestine. Kaga dai wato yaƙin Iran nan ya kawo abubuwa da yawa.
Wanda suka fito fili.
Eh, wanda suka fito fili. Asirai da yawa ya fito. Iran kuma ta nuna gaskiya al'amarin ƙwarai da gaske. Ake ce dama ba a kashe ma baban wannan yaron ba, wataƙila da ba za ka yi da haka ba. Don da ko ɗansu abubuwa da baban shi nan ba je ba. Da shi tun so mi ma shi ya dosa cewa a'a, musulunci ba za ta da a yi makamin ƙare dangi ba. Ya so faɗa haka. Na biyu kuma, tsawon shekarun da ya yi bai taɓa wato tunawa a kan shi ma wata rana waje ya jefa ma ƙasashen Larabawa nan bomba ba.
To amma yanzu ya kake ganin makoman ƙasashen Larabawa a daidai wani lokaci, kuma a lokacin da aka yi yarjejeniya na dakatar da wannan yaƙi a ƙasar Iran, Saudiya, Bahrain, sauran ƙasashe, Oman, Qatar da sauransu.
Oman, Qatar, Kuwait, duk dai.
Ya kake ganin makomansu? Za su koma su miƙa wuya ga ƙasar Iran ne, ko kuma a'a, za su ci gaba da ɗaukanta makiya wanda ba sa ƙaunan juna a tsakaninsu?
A gaskiya yanzu ne maganar mu na farko ke dawowa da muke ce yaƙin nan ba yaƙin musulunci ba ne. Wannan mun faɗa a nan, a so mu yaƙin nan mun faɗa, mun ce waɗansu za su yi tuna cewa yaƙin musulunci su yi fasin bakin su a kai, amma mu a nan mun san yaƙin nan ba yaƙin musulunci ba ne.
Ba yaƙin Ba yaƙin musulunci.
Yaƙin neman arziki ne. Waɗannan suna neman arzikinsu, waɗannan su kuma suna yaƙin neman mallaka, wato da mutunci da girma. Yanzu haka wannan yaƙi ya nuna cewa in dai kuka ce za ku ci gaba da tuna cewa yaƙin da aka haɗa ku ne tsakanin 'yan Shi'a da 'yan sunnan nan, kusan cewa musulunci musulunci ne duk inda take.
Haka ne.
Wato wannan yaƙi ya nuna musu wannan al'amari, su yadda da cewa musulunci musulunci ne. Wannan abin bai kai da yaƙi haka ba sam.
Bai kai ba.
Eh, bai kai da wannan yaƙin ba. Yanzu haka magana da nake maka, sun yi kan Amerika ta tsayar da wannan yaƙi a wannan matsayin da suke da shi, domin in ta tsayar da wannan yaƙi a wannan matsayin, ba za su iya da Iran ba. Iran za ta mallake su. Sai dawo akan cewa a kowa ya je ta baya baya ya nashi. Qatar sun tafi, sun je sun musu alkawarin kuɗi ma domin su yi zaman lafiya tsakaninsu. An nuna president Qatar ya je, Kuwait ma aka ce suna negotiate, Emirat Arab ne duk suna negotiate zaman lafiya da abin nan. A sojojin Amerika sun so mashe share su, aka ce garu sun ɗauki Pakistanai don su ma musulmai ne ma, sai yan uwansu ma musulmai a lokaci. To kaga wannan yaƙi ya kawo da cewa wani ƙanƙanin yaƙin da aka sa musu na ƙarya a zuciya akan cewa Sunna da ƙiyayya akan cewa sunna da waɗansu ɗari wane ne wane ne, duk wannan ba wani yaƙi ba ne.
Da ƙiyayya. wasu Shi'a da wasu Duk wannan shi.
Ba yaƙi ba ne, ba yaƙi ba ne. Ban san da suka samu ba, ba cikin musulunci yake ba. Har ku kai da yaƙi yayi tsakanin ku da kuma masu ce Allahu akbar yawa, kuma ku duka kun yi salati, ku duka kun yi aka ku shiga, kun yi kalmar shahada aka ku shiga, duk abin da za su iya.
Domin musulunci ya nuna ƙaunar juna.
Na tsawon shekaru da dama, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gina tubalin siyasar sani akan wasu ginshiƙai guda uku.
A gaskiya mukan zo mu ce, in ta ɓangaren shawara Sai mu ce a gaskiya wato wannan yaƙin ya nuna muna cewa a wani lokacin da akwai waɗansu kuskure da ake yi tsakanin mu ko da mu ma musulmai musulmai, kuma da akwai waɗansu tunanin da ake yi dangane da Amerika da shauransu.
Na farko, cewa yana da tasiri mai ƙarfi a Washington. Na biyu,
Ake ce a kowane lokaci sai ka ji an ce musu wasu suna yaƙi da musulunci, suna yaƙi da musulunci. Muke ce ko duk wanda zai faɗa wannan shi bincika ya gani. Amerika suka ce za su yaƙi musulunci, wato su hana yin sallah a duniya ne, su ci su samu riban me?
Shine.
A gaskiya riban me za su samu in suka hana musulmai yin sallah?
Bayan kuma ana musulunci a kasansu.
Ana musulunci a ƙasansu. Yanzu haka ma mayor New York musulmi ne. Da aka hana kiran sallah na ya suka mi ko yanzu ko ina ana kiran sallah. Incin kai ne a can. A gaskiya wato mu ma musulmai mu cire duk waɗannan abubuwa kawunan. Shawara za mu iya kawo musu kenan na farko. Na biyu kuma, wato ƙasashen mu na Afirka, mu a kowane lokaci wannan muna kiran wannan shirin mu muna kiranta Afirka ƙasar mu ta gado.
A Afirka ma yau.
Afirka mu a yau, wanda ita muka gada, Afirka mu a yau, wato ba Afirkan da ba ma, wato Afirka mu a yau na a samu manyan shugaban ƙasa wanda za su iya yi waɗansu abubuwa da za su kuɓuce ma Europe nan gaba ɗaya, domin su Europe ɗin ma yanzu an nuna cewa su ba komai ba ne ma duniya.
Ba Afirkan
A gaskiya a duniyan nan su ba a yi ma da su, kan duk wani ya je da haka ba a yi da su ma, ba a yi da su sam wallahi.
Ba a yi ma-
Gara hankali mu dawo, wato da za a bi sahun mutanen Niger da Mali da Burkina Faso, su kan wato matsayin da suka samu ma'anan mu ga mu bai isa ba.
Bai isa ba.
Yawa, su ci gaba.
Su ci gaba su ƙwato kansu daga hannun Turawan nan. Ƙwace na ƙwarai, ba irin wanda suka yi sun bar kuɗi, sun bar abin telefon, sun bar aeroport, sun bar wane ne wane, sun bar abubuwa da yawa wanda Turawan suke ci gaba da shi. To sun ga abin da ya samu Mali. Wannan gaskiya, wannan yaƙi ya nuna mana cewa kowa ya dage. Yanzu duniyar ta zama biyu, kowa ya dage kuma kowa na da dama. In wannan ɓangaren ba ta mishi ba, tafi wancan ɓangare. A da ne dole ne sai dai ka bi Amerika Ko ka bi Faransa.
ko ka bi Faransa.
To yanzu kam abin ya rabu. In baka bi Amerika ba, baka bi Faransa ba, ba dole ba ne ka bi Rasha da China da India da Brazil, sai ka samu zaman lafiya.
To madalla Alhaji Danash, mun gode da wannan fashin baki da kai mana a wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma, kuma a wannan shiri mai tarin albarka, Afirkan mu a yau, ba Afirkan jiya ba, domin Afirkan mu na yau shine abubuwan da yake faruwa a daidai wannan lokaci, kuma lokacin da kai ya buɗe, hankali ya karkata kan irin abubuwan da muke da shi a nan nahiyar mu ta Afirka, wanda shine ya cika faɗin duniya. Duk ƙasashen duniya nan ko nahiyoyin duniya, Afirka suke zuwa domin samun albarkacin abin da Allah ya ba mu a doron ƙasar mu insha Allah. Ni Muhammad Awal Garba da na shirin da kuma waɗanda suka taya ni wannan shirya zo gare ku a daidai wannan lokaci, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina mai godiya ta musamman ga masu kallon mu da sauraron mu. Da wannan nake ce da ku za mu dakata a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku sauraron mu da wani sabbin shirye-shiryen. Ni Muhammad Awal Garba nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin